Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 50. Sai ya zuba min ido da yanayi na mamaki a fuskarsa. Ya ce, kada shashanci ya sa ki sauka daga abin da muke tattauna, Amina. In ban da rashin hankali, daga kawai na tausaya musu ita da mijinta a lokacin da yake halin ciwo, sai ki canza min magana? Wato idan na fahimce ki, kina so ki ce min wai tun abokina yana raye nake sha'awa aurenta ko? Ko ba haka bane? Ɗauke kaina na yi tare da ɗan zumburo baki. Na ce, na ga ita ma bazawara ce, me yasa baka shiga wata damuwa ba? Tana fita ta kaba fa kai gaggawan aurenta. Ai ko ni ban faɗi haka ba, duniya za ta sa ayar tambaya a kanka. Fashewa ya da dariya yana kallo na, ya ce mijinta da ya rasu shine ya rubuta hakan a wasiyar da ya bari. Cewa daga zarar ta fita daga takaba, kada na ja lokaci da auren. Idan baki yarda ba, zan nuna miki takarda idan mun je gida. Sai magana ta gaba kuma, Amina. Ai ba ni na ga Hajiya Maryam na ce ina so ba. Sannan me zai sa na tsananta kishi a kanta bayan na san abokina ne ya aure ta? Shi kaɗai ya yi tarayya da ita. Baki san sai da su ake kishi ba ne? To ai duk da haka ita ma 'yar kasuwa ce. Har fita take yi ƙasashen waje ta yi kwana da kwanaki ta dawo. Me yasa duk hakan bai dame ka ba? Idan adalci ne, ita ma ai sai ka hana ta fita waje sarin kaya. Sannan kuma a yanayin jikinta irin na Samira ne, siririya ce. Ko ba haka kake son mace ba? Ai ka sha faɗa. Shi yasa ma kai saurin aurenta da wannan dalilin ba. Dan ni wallahi ban yarda akwai wata wasiya ba. Sai ya ɓata fuska yana faɗin, kin ga malama, ba na son rashin hankali. Ke ba a zama ai magana ta nutsuwa da ke sai kin sako shirme? Wannan abin da nake yi, na san abin da nake, kuma ni tunda nake da abokina matarsa bata taɓa bani sha'awa ba. Asali ma ni ne akan gaba wurin nema masa aurenta. Da ni da shi muka dinga zirga-zirga zuwa Jos har ta zama mallakinsa. Ban taɓa yi wa Maryam kallon wata manufa ba, sai yanzu da kaddara ta gifta a tsakaninmu. Alhaji Ahmadu kuma ya wuce komai a wurina. Hanci na ja, cikin takaici na ce, to ai shi kenan. Na ji tunda ka ce haka. Sai ka hana ta fita waje sarin kaya kamar yadda ka takura min idan har adalci za ka yi. Sai ya shiga girgiza kansa yana faɗan, a'a, akan me zan hana ta neman kuɗinta bayan a haka ta ginu? Kin san yawan mutanen da suke ci da sha a ƙarƙashin ta kuwa? Magana fita zuwa wata ƙasa kuma dama wannan dole ta bari tunda girma ya fara hawa kanta. Yaranta sun fara tasawa, sai ta wakilta su. Shi ma abokina ya da cewar ba za ta ci amanarsa bane yasa ya bata goyon bayan faɗaɗa sana'arta. Kuma ke ma da kike wannan maganar, ai ban hana ki kasuwancinki ba. Ko na hana? Ni kenan kana kokwanto a kaina, shi yasa kake takura min da zargi. Har da Hamisu ka dinga tuhumata, har da su Allah ya isa. Ka dinga bin shafukana na intanet kana yi min bincike. Duk wani abu da na ɗora da zumar talla, idan bai yi maka ba sai ka sa an sauke mini. Ta ƙarfi sai da ka ruguza min kasuwanci na na midiya. Numfasawa ya kafin ya ce, neman rigima dai kawai kike yi, Amina. Abu ne a zahiri gashi nan. Kasuwancin naki da na Hajiya Maryam ya sha bamban. Ita ba ta fitowa ta tallata kanta da sunan kasuwanci. Tun da na aure ta nake bin abubuwan da take gudanarwa sannu a hankali. Ban hangi wani abin a sha wanda zai janyo mana zubewar mutunci ba. Ke kuma da ke da kayan tallan kike tallatawa duniya. Ya ba zan ɗauki mataki ba? Ko ba ni da ido da neman rahoto daga jaridu, ai ina kishin kaina. Ba zan lamunci irin wannan business ɗin ba gaskiya. Idan baki manta ba, farkon aurenmu na gaya miki, ki bi dukkanin hanyoyi na halal da za su kawo miki kuɗi, amma kada ki bi hanyar da za ta janyo min zubewar mutunci, tunda kin fi kowa sanin wane ne ni. Shiru kawai na masa domin har yanzu ban gamsu da bayaninsa ba. Sai nake ganin kawai yana tsara ni ne saboda ban kai ƙarfin matarsa ba, ta fi ni kuɗi. Ita ai babbar 'yar kasuwa ce. Babu buƙatar ta bi irin hanyar da sauran ƙananan 'yan kasuwa ke bi domin su kafi da kiran kwastoma. Ta riga ta kafi ta tsaya da ƙafafunta. Ganin na yi shiru ban sake cewa komai ba, sai ce, ni da zaki bi shawara ta ma. Ki ajiye komai, ki kama ni ki riƙe da kyau. Ni kuma duk bayan shekara 1 ko 2 idan Allah ya tsawaita mana nisan kwana, na dinga baki ajiya mai girma kina haifa min. Sai ni kuma na ci gaba da nema muku dukiyar tare da ke da abin da za mu haifa. Ko? Kallonsa kawai nake na ma rasa abin da zan ce. Wai dai shekara 1, sai ka ce wata kaza. Yanzu da shekaru suka fara tura min, ai Allah na tuba, ko zan ƙara wata haihuwa bai fi 3 ba zuwa 4, idan ma Allah ya ƙaddara. Na yi masa shiru ban iya cewa komai ba, saboda ina iya faɗin wata magana akan magana sai canza min tawa. Ya kai hannunsa ƙirjina tare da faɗin, naga wannan ya ƙara girma.
Na shiga tsananin ukuba na rashin sa Amina. Magana ta bani dariya, amma ban yi ba. Kawai na zuba masa ido yana matsa min ƙirjina da ke cikin riga. Cikin zuciyata na ce dama ai dole ka shiga ukuba, tunda ka saba lagu da siye da ranka yake so. Gashi amaryar taka bata da su. Hauwa da nata suka bunƙasa dalilin ciki, tana can wata uwa duniya. Abin da ya sai maneji kawai. Ganin ba hana shi abin da yake yi ba sai ya janyo ƙafafuna kusa da shi, ya fara kici-kicin kwantar da ni a ƙasan kafet ɗin da muke zaune. Na cire hannunsa tare da saurin tashi tsaye, sai shi ma ya tashi da wani irin yanayi na tsantsar fitina. Ya kashe hasken ɗakin, ya riƙo hannuna muka nufo ƙaton gadon da yake girke a ɗakin. Ba hana shi tattaɓa ni ba, sai da lamarin ya nisa tukuna na ce masa ba ni da tsarki fa. Nan na ga gigi cewa har da sarawar murya, wai ban masa adalci ba. Na yi shiru ina kallonsa ina dariya a zuciya. Yana ta abubuwa kamar wanda ya rasa hankalinsa. Faɗi yake duk ma yadda zaki da ni sai ki nemi hanyar da zaki biya min buƙata. Dan ni ba zan iya haƙuri a wannan daren ba Amina. Yan runguma sanai, na rabu da shi kawai, wai shi dole sai ya janyo hankalina. Ya riga ya san abin da yake kiɗima ni, ya mai da hankalinsa kacokan wurin aikatawa, kamar wani sabon ɗan yaye da yake rikicin neman abincinsa. Saƙon ya fara saɓata, duk yadda na kai ga basarwa sai da na gaza, jikina ya fara rawa, na fara mutsu-mutsu. Tabbas na so na daure da zuma ja masa aji irin na mata, amma ina lamarin ya fi ƙarfi na. Ban ma san lokacin da na tallafe shi ba a kiɗime, har na so na fi shi zaƙewa, da kansa ya gane abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Sai hakan ya ƙara sa shi sakankancewa, ya dinga buga sambatu da nishi, kamar wanda ransa yake dab da barin gangar jikinsa. Yadda muka waye gari cikin walwala da farin ciki shine abin da ya ƙara tabbatar min da cewa ba a shiga tsakanin mace da mijinta, domin kuwa wanda ya shiga tabbas wata rana shine zai ji kunya, musamman idan ya aikata abin da zai sanya shi jin kunya da ganga. Misali, ba dan baban Saude ya yi amfani da ilimi da ƙwarewa wajen kasasanci da daidaito a tsakaninmu ba, wataƙila da ya yi amfani da ɗaya sigar, to da ba wannan magana ake ba. To shi ma sai aka ci sa'a ya yi amfani da hikima wajen ganin ya isar da saƙon da yake so ya isar, wanda shi ma daga ɓangarensa na fahimci abin ya yi masa ciwo sosai. Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin, na tabbatar da baya so na da buƙatar ci gaba da zama da ni, da ba zai taɓa bibiya ta da nufin kome da sulhu ba. Duk da baban Saude bai yi amfani da tsauraran kalamai ba, amma yadda na fahimta ya ji haushi, kawai ya danne ne don ya samu a zauna lafiya. Tabbas idan haka ne kuwa ina da yaƙinin zai gyara a nan gaba, tunda na lura ya tsani a kai shi ƙara. Don ko lokacin da na taɓa kai ƙarar shi wajen Hajja akan lamarin Hamisu, fushi ya da ni mai tsanani. Idan ban manta ba ya dinga gaba da ni sai da kyar ya sauko. Dama tun asuba ya ce na yi duk wasu shirye-shiryen da zan yi. Jirgin ƙarfe 8 za mu bi zuwa Abuja. Kafin lokacin ma ya cika ni da shi duk mun kintsa. Saka raji dama tuntuni ya sanya mana kayan mu a mota. Kafin mu isa airport ɗin, Antiya Gana ta kira ni a waya kamar yadda ta faɗa. Na ce mata ai mun riga mun fito, muna mota zuwa filin jirgi. Sai ta ce na haɗa ta da shi. Ba tare da na ce mai komai ba na miƙa mai wayar, tare da gaya mai Antiya Gana ce take son magana da shi. Ya karɓa a nutse suka gaisa. Sai kawai ta fara masa godiya, har ina jin yadda muryarta take rawa. Godiya sosai na abin alherin da ya wasu Dada da baban Saude. Sai kuma alƙawarin kyautar mota da yawa mai gidanta. Da kulawa sosai ya nuna mata cewa ta daina masa godiya. Ai duka an riga an zama ɗaya. Don haka ba abin mamaki da godiya ba ne akan duk abin da zai yi mana. Ta ci gaba dai da mai godiya har tana cewa da shi ya ƙara da haƙuri dangane da zamantakewa ta da shi. Insha Allah wani abu ba zai sake faruwa ba. Ya ce mata babu komai, shi ma a ɓangarensa magana ta wuce, hakan ba za ta sake faruwa ba. Suka yi sallama ya miƙo min wayar, muka ɗan yi magana kafin ta katse kira. Ya dube ni a tsanake yana cewa ya gani mutuniyar kirki ce sosai Amina. Murmushi kawai ne ban ce masa komai ba. Tunanina yana can wani waje na daban. Ya gaya mani ni da Hauwa ne za mu sasanta kanmu. Abin nufi shine za mu raba zama. Wata 6 a Legas, wata 6 a Abuja. Abin da yake damuna shine me yasa ita Hajiya Maryam ɗin ba za mu raba da ita ba? Ai matarsa ce ita ma kamar yadda muke matayensa. Ban ga dalilin da zai sa ya ce wai mu biyu ne kawai za mu dinga wannan zirga-zirgar ba. Ba na son na wata magana ya ga kamar kishi ne ko neman fitina. Shi yasa kawai na yi shiru. Amma a zahiri wannan hukuncin bai mun ba, kuma sai na rusa shi. Domin ko ba zan taɓa yarda ya kafa abin da na san lallai a nan gaba zai zama rikici ba. Muka isa Abuja wajen 11 na safe. Gidan shi yana nan tsaf tunda akwai masu hidima. Tare muka shiga, amma ko zama bai yi ba ya sake fita. Sai zuciyata ta shiga wasu wasi akan fitarsa da gaggawa irin haka. Dan ɗazu a mota kafin zuwan mu airport na ji suna waya da ita, Sai nake zargin gidanta ya nufa. Zuciyata ta cika da takaici da baƙin ciki irin yadda yake rasa sukuni akan sha'anin matan nan. Abin da yake yi yana nema ya wuce gona da iri. Ba hana shi kula matarsa ba, amma yana da kyau daina nuna muguwar damuwa da ita a gabana, domin kuwa ba zan iya jura ba. Ina fitowa daga wanka UC ya shigo. Na zuba masa ido har ya ƙaraso wajen da nake gefen gado yana dariya. Yaro ya zama wani lafiyayye, ya yi haske da kyau, sai ka ce wanda yake rayuwa a ƙetare. Kayan jikinsa ma abin kallo ne. Ya zauna kusa da ni tare da riƙo hannuna. Ni ko kallonsa kawai nake, na ma kasa cewa da shi komai. Ya ce, "Mama, ina yini?" "Lafiya lau UC. Kai ne kuwa?" Na faɗa ina ɗago fuskarsa. Sai ya kece da dariya yana cewa, "Ni ne mana mama, me kika gani?" A jiya zuciya na sauke a hankali, na ce, "Na ga abubuwa da yawa UC. Wane ne ya gaya maka na zo?" Kai tsaye ce, "Baba ne, yana gidan momi. Shi ne yake gaya min tare kuke, wai na zo mu gaisa." Yana rufe bakinsa Adam ya shigo da sallama. A natse ya ƙaraso wajen da muke, jikinsa sanye da kaya irin wanda yake jikin UC. Ba shi da jikin girma, da alama ya ɗauko jiki irin na mamansa. Ya ɗan risina yana gaishe ni, na amsa da kulawa, yana faɗan, "Adam, me kuke ba UC ya zama ɗan lukuti haka?" Aiko sai ya fashe da dariya yana kallonsa. Ya ce, "Wallahi babu komai mama, jikinsa ne irin haka. Momi ma kullum da asuba sai ta sa shi ya motsa jikinsa, amma baya raguwa. Gashi nan duk ya fi mu girma." Ya dariya ne tare da cewa, "Abinci zai rage ci kawai, idan ba su kuke wata rana ya kasa tashi ba." Ya ce, "Haka ma yaya Salim ya ce, wai sau biyu zai dinga cin abinci a rana, kuma daban ba irin wanda muke ci ba. Shi ne momi ta ce a'a, a ƙyale shi, ƙibarsa ta ƙuruciya ce, yana zama saurayi zai saɓe, ba zai daina cin abinci ba." Na gyaɗa kaina ina ɗan murmushi, zuciyata kuma cike take da nazarin irin riƙon da matar take wa yarona. Ko ni da na haife shi albarka, tun daga zahiri nan na gani da idona. Jikina ya sake yin sanyi sosai. To ai dai da kunya da kuma nauyi a ce na bijiro da wata fitina wadda za ta kawo ruɗani a tsakaninmu. Tare suka fita da zuma zuwa su yi shirin tafiya Islamiyya. 12 na rana suke shiga su tashi 6 na yamma. Shi kan mai gidan ai tun da ya fita ɗin nan bai shigo ba sai bayan la'asar wajen 4:30. Yana zaune a falo a ɗaya daga kujerun da suke jere. Gajiya ne da jiran shi, ga yunwa ina ji. A gaban idona kukunsa ya gama shirya komai akan teburin cin abinci. Na tashi na je na ɗiba daidai cikina, na dawo falo na zauna ina cin abincin, zuciyata na tunanin abin. Shi kansa sai da ya ji nauyi da kunya a lokacin da ya shigo ya same ni. Ni kaɗai a zaune sai tibin da na kunna. Ya zauna a gefe na yana faɗin, "Amina, kin ji ni shiru ko? Ina can wajen momi ne tun jiya take ta fama da zazzaɓi da mura." A taƙaice na ce, "Allah ya sauwaƙe." Daga haka ban sake magana ba. Na ci gaba da cin abinci na cikin nutsuwa. Sai ya ce, "Yusi ya shigo ko?" "Eh, ya shigo tare da Adam." Ya ce, "Ni ne na gaya masa ya zo ku gaisa." Na ce, "Ai ko ka kyauta." Shiru yayi yana ɗan kallo na da wani yanayi kafin ya ce, "Me ya faru? Na ga yanayinki ya canza. Ko ni ne?" Ya faɗa yana matsowa kusa da ni. Cikin zuciyata na ce, "Aiki ya same ka." Na yi shiru ban ce masa komai ba. Ya tsargu sosai don gaba ɗaya ƙin sakar masa fuska ne. Gana haka sai ya tashi ya haye sama. Na yi zama na ban bi shi ba don wallahi har cikin zuciyata haushinsa nake ji. Ni ba zuwan da ya wajenta ne yake bani haushi ba. Yadda yake ɗaukar lamarinta da muhimmanci shine abin da ya fi ƙona min rai. Yanzu ga matarsa can a wata uwa duniya ɗauke da cikinsa, amma ban je ya kira ta ba. Tun jiya ai muna tare, magana ta ma bai yi min ba. Amma kan wannan tsohuwar yanzu duk ya gigice. Bai sako ba sai dab da magariba. Ina zaune a falon ina kallon wani movie da ya ɗauke min hankali. Na hangi sakkowarsa cikin jallabiya da hula tashi kafiya naci. Cikin shirin shiga masallaci. Janye idanuna ne daga kansa. Shi ma bai ce min komai ba ya fita. Na sauke ajiyar zuciya a hankali, na tashi na hau sama don gabatar da tawa ibadar. Ana idar da sallah ya shigo. Na lura yana so ya gyara abin da ya ɗazu ne, shi yasa ya dawo da wuri. A kan da duma ya same ni a zaune, na idar da sallah amma ban tashi ba. Ya zauna kan wata kujera mai kamar gado da take can wani gefe a ɗakin. "Idan kin idar miƙo min laptop ɗina, ga ta can a gefenki." Ba tare da na ce komai ba na tashi na je na ɗauko masa. Ya karɓa tare da nuna min wurin zama a gefensa. Zama ne da hijabin a jikina. Shiru ya ratsa wajen yana ta taɓa taɓansa bai ce min komai ba. Sai da ya gama tsaf sannan ya rufe kwamfuta. Ya dube ni ya ce, "Tare za mu je gidan momi ki duba ta ko?" A sakarce na ce, "Wace ce momi?" Duk da cewar na gane wanda yake kira da suna.
Irin yadda na ji yaran suna kiranta da shi. Ya ce, ‘yar uwarki mana, da gaske ba ta jin daɗi. Kin san zafin zazzaɓi da mura. A natse na ce, me zai hana ni zuwa na duba ta? To Allah ya sawwaƙe. Ya amsa da amin. Shiru ya sake biyo baya, kafin na ce, ya Hawa kuwa, kuna waya? Da sauri ya ce, sosai ma kuwa. Ɗazun nan kafin na shigo sai da na kira ta. Wannan watan da ya mutu shine na haihuwarta, har wani ya kama. Sakamakon scanning ya nuna 7 ga wannan watan da muka shiga. Shine daidai lokacin da suka bada result. Sai dai kuma komai na Allah ne, wataƙila ma gobe tana iya haihuwa ko? Har cikin zuciyata nake jin daɗin haihuwar da za su yi, domin kuwa tuntuni na yake ce abin da zuciyata take raya min game da haihuwar da za su yi. Idan har ina son kaina da zaman lafiya, dole ne na taƙaita a kaina kishi abin da za su haifa, dan da dai ni ga yadda ƙaddara ta zo min. Da ‘yar kula na ce haka ne, tunda wata haihuwar ya riga ya fita har wani ma ya kama. Cikin kowane lokaci tana iya haihuwa. Don hakan ba abin mamaki ba ne a wajen Allah. Ya ce to Allah ya sauke ta lafiya don annabi. Na amsa da amin ya Allah. Sai da muka ci abinci tukunna muka fita zuwa gidan nata. Adam da Yusi muka samu a falo suna kallo. Na tsaya muna magana yayin da shi kuma mai gidan ya nufi sama. Ban bi shi ba saboda bai nemi hakan ba. Ina na a tsaye ban kai ga zama bai sako. Ya ce, ya kika tsaya na Amina? Ban ce masa komai ba illa ido da na zuba masa. Akan wani dalili zan bi shi? Ai yana da kyau a ce ya fara shiga ya sanar mata, tunda ba a san halin da take ciki ba. Idan shi mijinta ne ni kuma fa, wataƙila hakan ba zai mata daɗi ba. Bayan sa na bi, muna hawa bene yana sake ta samu magana wai na tsaya ina ɗari-ɗari na ƙi sakin jikina. Na masa shiru ban tanka masa ba. Da dai na ga ya ƙi ya bar magana, dab da za mu shiga ɗakin sai na tsaya ina duban sa. Babu fara'a tare da ni na ce, dan Allah maganar nan ta isa haka. Ina dalili sai maimaitawa kake? Ai ba daidai ba ne kai tsaye kawai mu kutsa mata a ɗaki. Idan kai babu laifi hakan ni kuma fa? Ai ba mu san halin da za mu same ta ba. Yadda na nuna ɓacin raina akan hakan yasa bai sake magana ba muka shiga ɗakin. Na yi ƙoƙari sosai wajen ganin na daidaita yanayin da nake ciki. Tana zaune a gefen gado sanye da kayan bacci masu taushi a jikinta. Wata kujera da ke can gefe ya nufa ya je ya zauna, shi kaɗai. Na san ya yi hakan ne domin mafitarsa. Yana tsoron ya zauna kusa da wata daga cikin mai zama laifi, shi yasa ya keɓe kansa waje ɗaya. Sosai muka gaisa cikin sakewa, tunda dama ita ɗin mace ce mai sakin fuska da iya hulɗa da mutane. Babu wani abu na kishi da ganin ƙyashi da na karanta a tattare da ita, sai dai na hangi tsantsar soyayyarsa a cikin idanunta. Domin kuwa motsi kaɗan za ta juya ta kalle shi, ta dinga ƙoƙarin janyo shi cikin maganar da muke, amma ya ƙi ya sake, ya dai ƙyale mu muna ta hiranmu. Daga ƙarshe ma sai ya sauka ƙasa ya bani tare da ita. A nan na dinga nazarinta. Duk da dare ne, na fahimci tana jin jiki kuma mura ta kama ta da ƙarfi. A lokacin sai kawai zuciyata ta dinga raya min wani abu, wai ko ciki ta samu. Domin sai nake ganin yanayinta kamar na mai ƙaramin ciki. Ƙirjinta ya ciko, ko bureziya ce oho. Ni dai sanin da na mata a zaman makokin mijinta ba ta da wadatattun ƙirji. Ita kanta ma gaba ɗayanta ta murmure, ta yi ƙiba, amma ba sosai ba. Sai jikina ya ƙara yin sanyi da al'amarin Ubangiji. Lallai ciki ne da ita, kuma shine dalilin da ya sa duk ya gigice, tunda abin da yake nema ne ya samu. Duk da ban tabbatar da hasashe na ba, amma tun a lokacin na ji na fara tausayin kaina. Zuciyata ta dinga yi min munanan tunane-tunane. Idan har ma na samu cikin na haihu, yarana ne za su tashi daban a gidan, masu ɗauke da wata larura. Idan da ƙarar kwana kuma ɗaya bayan ɗaya duk su mutu. Da wannan tunani na kasance har muka bar gidanta, daurewa kawai nake. Amma gaba ɗaya zuciyata ta kasa juriya. Sai da na ɓuya a toilet na ci kuka na ƙoshi, na dinga istighfari da roƙon Allah ya sassauta min abin da nake ji a zuciyata. Washe gari da safe sukuku na tashi, babu karsashi a tare da ni. Haka kawai abin da bani da tabbas akai yake nema ya dame ni. To menene riba auren ne? Haihuwa ce fa. Me yasa nake jin baƙin ciki dan matarsa ta samu ciki? A gani na ai abin murna da farin ciki ne a gare mu baki ɗaya. Kamar yadda nake jin daɗin haihuwar Hawwa'u, yana da kyau ita ma wannan ɗin mai farin ciki idan har hasashe na ya zama gaskiya. Amma sa'i guda na ji duk tawakkalin da na fara dangane da al'amarin ya ruguje. Wani mahaukacin kishi yana nema ya zautar da ni. Shirin da ya mini bai gaya mini matarsa tana da juna biyu ba shine abin da ya min ciwo. A gani na menene abin ɓoye min? Idan ba yana nufin wani abu ba. Ko yana gudun ya gaya min na ji haushi ko in nuna baƙin ciki na. Duk da bai zama dole a ce ya gaya min abin da ya shafe shi da matarsa ba. Amma ai idan da fahimtar juna da zama na amana ba laifi ba ne idan ya gaya min.
Sai mu haɗu mai farin ciki tare gaba ɗaya. Na yi ƙoƙarin ganin na danne damuwa da nake ciki, amma ina, sai da ya fahimci wani abu yana damuna. Ya dinga bibiya ta domin son ya ji abin da yake damuna. Kawai na ce masa babu komai. To me zan ce masa? Ni ban iya ƙarya ba, balle na yi masa. Babu kuma daɗi na fito fili in nuna jin haushi na don matarsa na da ciki. Kwana 2 a tsakani ya gaji da tambaya ta ya ƙyale ni kawai ya zuba min ido. Da ya lura bana son doguwar hira sai ya daina nema na da ita. Amma baya fashin kwanciya da ni duk ranar girki na. A haka ya kwana 2 a wajena ya koma gidanta. Washe garin rana ya shigo da safe, lokacin ma ban tashi ba. Dan da na yi sallah asuba bacci ya ɗauke ni. Shi ne ya tashe ni da farin ciki yana gaya min wai yanzu na Hauwa ta haihu. Ganin yadda yake cikin annashuwa da murna ya sa ni dole ni ma na a rana yafa, ina tambayar sa abin da aka samu. Namiji ne kuma gaba ɗaya suna cikin ƙoshin lafiya. Fatan alheri ne musu gaba ɗaya tare da addu'a Allah ya raya abin da aka samu ya kuma ba da lafiyar shayarwa. Ya ji daɗi kuwa ya dinga amsa cikin nishaɗi. A rana ya shirya tafiya Bauchi da nufin ya je ya dawo duk a rana, tunda tafiyar jirgi ce. Ban damu ba tunda ba kwana na ba ne, na yi masa addu'a da fatan alheri. Ya tashi ya fita don ya je ya kintsa. Kai alhamdulillah, wannan fa shine inda rai da rabo. Kuma duk abin da bawa ya yi haƙuri wata rana zai wuce. Kun ga dai tajan da ake cewa ba zai iya aure ba. Tajan da ake cewa yana da matsala, yana da cuta ko aljana ce. Yau gashi har da ɗa. To Allah kenan. To Allah ya ba mu rabonmu na alkhairi a duk inda muke. Allah kuma ya matso mana da alkhairanmu kurkusa kurkusa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.